Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 13 na marubuciya Billy Asfari, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Mama ce ta yi murmushi ta ce, ikon Allah, ai abin da baki sani ba, tun kafin mahaifinki ya san alaƙar da ke tsakaninsa da mahaifin yaron, ya yanke shawarar bashi aurenki. Kuma ranar Juma'a da ya je makarantar ku wannan magana ce ta kai shi wajensa. Amma saboda Allah ya riga ya tsaro komai yanda yake son yin sa, sai gashi kafin ya sanar masa da cewa ya bashi auren yarsa, shi da kansa ya faɗa a iyayensa a nema mashi aurenki. Tabbas Allah shi ke yin al'amarinsa a yanda yake so kuma a lokacin da ya dace. Domin a ranar ne ni ma Malam Idris ya furta cewa yana so na, wanda a ranar ne kuma na ce baba ya zaɓa min wanda zan aura. To kin gani yanda komai ya faru cikin sauƙi. Ke ce kawai kika wahalar da kanki, da a ce ranar kin sanar da ni komai to da baki sha wahala ba. Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Amin, Umma ta faɗa tare da rungume ta. Girgiza kai Umma ta haɗe da ɗaka mata duka a baya ta ce, jairar yarinya ni cika ne, tunda ke kin zama ruwa biyu, yau kunya gobe rashin ta. Allah ya shirye ki. Haka suka ci gaba da aikace-aikace a gidan. Abun gwanin ban sha'awa tamkar ba ya da mahaifiya ba. Saboda yanda Umma ta saka mata fuska, ta ba ta damar yin hira da ita sosai saboda ta samu damar nazartar kalaman 'yar tata a cikin maganganun da suke yi. Bayan la'asar baba ya dawo ya ci abinci ya huta, Umma ta ɗauko mishi saƙon da Malam Idris ya aiko wa Rashida da shi. Karɓa ya haɗe da buɗewa ya ga kwalin waya ne da kuma wata leda daban. Ya sa aka kira ta, ya ciro wayar yana gani. Miƙa mata kwalin ya ce ta karɓa ta ciro. Karɓa ce tana wani sussunkuyar da kai. Waya ce ƙirar Tecno L7 sabuwa dal har da caja da earpiece. Karɓa ya duba haɗe da kunna wayar ya ga har akwai layi a ciki. Ya ce to ki kula kuma ki ji tsoron Allah Ubangiji. Allah ya tsare kuma ya sanya albarka. Ya miƙa wa Umma, ita ma ta sa albarka ta miƙa mata. Sai da suka yi mata jan kunne akan matsalolin waya da kuma rashin amfani da take jawowa idan mutum bai yi taka tsantsan ba, sannan suka sallame ta. Har za ta wuce babu ya sake kiran ta da cewa ɗauki wannan ledar ki wuce, ba tare da ya damu da sanin ko menene a cikin ɗaya ledar ba. Umma ce ta ce malam ka duba to sauran kayan mana. In dai kin duba alhamdulillah ya wadatar. A'a ni kam me na sani? Ban san komai ba. To ƙyale ta can da su, ba zai wuce 'yan turarruka ba ne da sauransu. Kuma ke ma kin san na sha yi miki irin su ko kuwa? Ya ƙarasa magana cike da tsokana yana yi mata dariya. Murmushi kawai ta yaɗa da kau da kai gefe tana ƙara gyara zamanta. Har kuwa kamar baba ya sani, ko da Rashida ta buɗe ledar turaruka ne guda uku, sai tarkacen sweet da cingam sosai ta ji daɗin kyautar dan ba ƙaramin son alawa take yi ba. Bayan sallar magariba baba ya shigo ya leƙa ɗakin Rashida da cewa ta kula da gidan za su fita, sannan ya je cewa Umma ta fito su je. Dama ɗazu sun yi magana akan bayan magariba zai kai ta ta ga kayan ɗakin da ya siya wa Rashida. Idan sun yi gobe sai a kawo su. Ba su jima da fita ba wayar Rashida ta fara ruri, wanda har sai da ya sa ta ji tsoro. Kasancewar tana yawan amfani da wayar ummanta ya sa duk ta san abubuwa da dama. Amma wasu kam sai ya zauna zaman koya mata saboda bata sani ba. Gashi ita wayar da ya siyo mata ma tocin ce, ita kuma ta fiya keypad. Ta daɗe wayar na kara kafin ta samu da ƙyar ta ɗaga. Sallama yayi. Ta amsa kamar mai koyon magana kafin ta ji daga ɗaya ɓangaren ya yi murmushi. Ya baki ɗaga wayar da wuri ba ne? To malami na ban iya ba ne. Ko yanzu Allah ne ya taimake ni hannuna ya kai inda ake ɗagawa. Ba dan haka ba sai dai ta ƙaraci kukan ta gama. Ta ba shi amsa kai tsaye ba tare da wata kunya ko shayi ba. Sai da ya dariya sosai sannan ya ce kai ɗalibata, sai dai ki ce da sai dai na ƙaraci kira na na gaji na gama. Wani Nuruddin ya zan yi da ɗalibata ne? Haƙuri za ka yi tunda ba ta son bokon, ta faɗa tana dariya. Allah ya kai da mu garawa. Bokan kan ai kin gama yin shi. Turga shi ashe kuwa akwai 'yan kallo, Allah ya bani ikon koya to. Amin, ya kike? Lafiya ƙalau malami na.
Masha Allah, haka nake son a koda yaushe kunnuwa na su dinga ji. Ya baba da Umma, duk suna lafiya? Suna lafiya ƙalau, yanzu nan ma suka fita. Allah ya dawo da su lafiya. Shiru ne ya biyo bayan gaisuwar tasa kafin ya ce, Rashida, ni fa har yanzu na kasa samun natsuwa wajen tabbatar da wani irin so kike yi mini. Sai nake ganin kamar zuciyarki bata yarda da soyayyar da nake yi mata ba. Me yasa ka ce haka bayan kai tsaye na nuna maka raunin da zuciyata ta yi saboda yanda zantuka da kuma kalamanka suka narkar da ita? Kamata yayi a ce ni ce nake shakkun hakan saboda ba ni da wata nagartar da ya kamata a ce na cancanci samun soyayyarka. Ɗalibata ke na ita soyayya ba ta dubin nagarta ko kuma dacewa da cancanta. Kawai haɗuwar jini ce da kuma zukatan da Allah ke haɗawa lokacin da ya so. Kar ki sake tunanin cewa baki cancanci soyayyata ba, domin hakan zai iya tarwatsa mana zuciya. Ina so ko da za mu yi aure ya kasance mun gamsu da ƙaunar da muke yi wa junanmu, ta yadda ba za mu taɓa bari wani abu ya shiga tsakaninmu ba, balle har wata rana a ganmu a rana ko kuma mu yi yunƙurin rabuwa da junanmu. Ina matuƙar son ki da ƙaunar ki wanda na tabbata hakan daga Allah ne. Zan tsaya miki wajen ganin na riƙe ki hannu biyu ba tare da na bari kin koka ba. Malami na, ai wannan abu ne mai wahalar matuƙar mutum na raye. Zan yarda akan ba za ka saka ni kuka ba. Amma in dai wannan rayuwar ce, wata rana farin ciki wata rana baƙin ciki, to dole zan koka ta wani ɓangaren. Babban burina shine a ce ka so ni a yanda nake ɗin nan, ko da ba zan samu ilimin bokon da kake muradi ba. Sannan ka yi haƙuri da raunina a lokacin da na gaza. Ni kuma na yi alƙawarin riƙe ka kai kaɗai a cikin zuciyata ba tare da na haɗa ka da kowa ba. Zan yi jarumta wajen kula da kai da kuma baka farin ciki har iya ƙarshen rayuwata. Shiru yayi yana sauraron kalamanta da yake ji tamkar kar ta daina. Tabbas ya yarda kowane bawa da irin baiwar da Allah ya mishi. Rashida ba ta da ilimin boko, amma duka kalamanta cike suke da fikira da kuma ma'ana. A 'yan shekarunta bai yi tsammanin zai iya samun nagartaccen kalamai daga wajenta ba. Asali ma ya ɗauka wayayyar mace 'yar boko ita kaɗai ta san yadda ake sarrafa harshe wajen furta kalmomin soyayya. Murmushi ya yi sannan ya ce, in dai wannan ne muradinki da kuma burinki, to ki kwantar da hankalinki. Ni Nuruddin na yi alkawarin zan so ki so mai tsanani kuma zan ɗaukaka darajarki a cikin 'yan uwanki mata. Ina godiya da haka malamina, ta faɗa cike da farin ciki. Hirarsu suka sha sosai kafin ya canja akalar hirar zuwa wajen koya mata yadda za ta yi amfani da wayar. Dariya ce sannan ta ce, malamina, ka hutar da kanka don bana fahimtar komai a haka. Inda ma a ce cewa a zahiri ne kake nuna mun, to da zan fi fahimta, amma wannan left right da kake faɗa a wajen assembly kawai nake gane shi. Dariya yayi sosai kafin ya ce, shikenan, gobe ki fito da wayar sai in nuna miki wasu abubuwan a aikace, kin ji ko? To shikenan, sai da safe, na ji motsi kila su baba ne suka dawo. To shikenan, ki gaishe su. Za su ji insha Allah malamina. Murmushi a hankali ya furta mata, I love you so much, Rashida. Dariya kawai ta haɗe da ajiye wayar ta yi tsakar gida. Hello hello ya dinga faɗa, amma ga mamakin sai ya ji shiru. Ya tabbata ajiye wayar ta ba tare da ta kashe ba. Dariya shi ma ya sannan ya kashe wayar ya ajiye. Ji yake yi ina ma Rashidarsa za ta iya karanta message da ya tura mata da daɗin kalaman da za su daɗa sanyaya mata zuciya kuma su ƙara mata ƙaunarsa, amma kash, ya san dole soyayyarsa ta samu tawaya ta wannan gefen. Baffa kuwa tuni ya bawa Baffa Usman shanunsa guda biyu, ya ce a je a sayar da su, kuɗin a fara sayo kayan aikin da za a fitarwa da Nuruddin ɓangaren sa da zai ajiye matarsa. Kafin ka ce meye, tuni Baffa Usman ya yi yanda ya ce, har an fara gini mai kyau wanda duka Baffa Usman ne ya kira waɗanda suka fitar da zanen inda za a yi gini. Ciki da falo sai banɗaki da kicin duk a cikin ɓangaren da aka ɗiban masa tsakanin ɓangaren mahaifinsa da na Baffa Ali. Wasa-wasa sai ga gini ya fara girma saboda aiki ake yi ba dare ba rana. Duk wani tanadi Baffa ya yi sai da ya fiddo sai ba Baffa Usman ya ce a yi duk abin da ya kamata kafin lokaci ya yi. A cewarsa gara a yi ginin haka ya fi da a kawo yarinyar mutane cikin matsuwa inda ba za ta samu sakewa ba.
Sosai duk wanda ya kalli Baffa zai gane yana jin jiki ba kaɗan ba, amma saboda ƙarfin hali ko da yaushe ƙoƙarin ɓoye hakan yake yi don gudun kada a dakatar da ɗaurin auren. Ita kuwa yaya Hauwa kullum cikin masifa take, wai ana faman kashe kuɗi a banza, an ƙi a tanada. Amma tun daga Baffa har zuwa Baffa Usman babu wanda ya kula ta. In ba Baffa da ke sake zuga ta akan cewa in ba ta yi da gaske ba duk nan Baffa zai ƙarar da kuɗin, gashi yana jinya a barta da wahala. Sake rufe idanuwa ta yi ita ala tilas a ajiye gini, in ya so Nuruddin ya ɗauki ɗaki guda a cikin ɗakunan da ke sashen nasu a gyara wa yarinyar. Nan ma Baffa buri sai da ita. Sai ma ci gaba da fito da kuɗi ana ci gaba da aiki. Ta yi masifar har ta gaji don kanta ta bari, amma babu abin da ke daɗa ɓata mata rai irin yadda ta ga ana narka kuɗi da irin manyan shanun da yasa aka kama aka sayar. Hakan ba ƙaramin takaici da bakin ciki yake sa ta ba. Idan ta tuna ga har yanzu ta kasa haɗa kuɗin da malam baka da imani ya ce ta haɗo wajen yi mata aiki, balle ta san ko meye madafarta. Wata shawara ta yanke a ranta na zuwa wajen Baba ko za ta samu cikon kuɗin da take nema a wajensa. Kwance ta iske shi duk ya haɗa gumi saboda wutar da aka ɗauke, sai zafi yake haɗawa. A'a malam, kai kaɗai ne a cikin ɗaki ba kowa, su kuma 'yan albarkan sun ɗauke wutar, duk zafi ya taso ko? Allah dai ya rangwanta mana. Ta faɗa tana janye labulen ta ga saboda iska ta shigo. Tana yaye labulen taga saboda iska ta shigo. Ta ƙaraso wajensa ta tallafo shi ya tashi zaune yana faɗin, wash, ba a hankali Hauwa, bayan nan ina jin zafin shi sosai. Sannu malam, sai haƙuri, ka san dama shi sauƙi a hankali yake shiga, Allah dai ya baka lafiya. Amin Hauwa ya faɗa yana kallon ta cike da mamaki dan ya san wani abun take so. Bai karasa tunanin da yake ba ya ga ta ɗauko mafici ta fara yi mishi fifita haɗe da cewa, malam, kaga auren nan ya matso, gashi babu fashi sai an yi shi, kuma ina buƙatar in yi wasu 'yan gyare-gyare. Shine na ce me zai hana ko 'yar 10,000 ce a ƙara mini in samu in gyaggyara kafin lokacin ya ƙaraso. Murmushi ya yi don dama ya san za a rina, in dai Hauwa da ya sani ce babu yanda za a yi kaga tana yi maka waɗannan abubuwan ba tare da tana son wani abu daga gare ka ba. Nisawa ya sannan ya ce, Hauwa, 10,000 fa kika ce, yanzu ke ko hidimar gyaran inda yaron nan zai zauna da nake yi ba kya gani har za ki zo min da wannan zancen? Haba Hauwa, ai kamata yayi a ce kin kawo na hannunki an ƙara da su, ba wai ki karɓi na wajena ba. Amma malam na ga ni ma dai hidima ce zan yi ko ka fi son a kai yarinyar nan babu wani abin kirki da aka tsinana a gidan. To me za a yi tun da dai na ga ba kishiyarki ba ce balle ki ce haka. In kuma magana abubuwan da za a ci a rarraba ne, to ki bari in lokaci yayi za a yi, ina sane da su. Mu ba ɓangaren ango muke ba ɓangaren amarya ba, balle ki ce wata hidima za a yi. Dakata malam, kawai idan ba za ka bayar ba ne ka faɗa min, amma ba zai yi ka zauna kana faɗa min yadda ranka ke so ba. Ta ƙarasa magana haɗe da miƙewa ta jefar da maficin gefe. Me ya zafi haka daga magana Hauwa? Kar ki manta yaron nan ɗanmu ne, mu muka haife shi. Kin ga kuwa ga baki ɗaya hidimar tamu ce da ni da ke. Kuma ya kamata a ce ke ma kin kawo taki gudunmawar. Ni na zata ma kina can kina ƙoƙarin haɗa masa lefe. Ashe aiki ni zai ƙara, ni zai a ƙara. Ya ƙarasa zancen yana dariya, wani irin mugun tsaki ta ja sannan ta bar ɗakin. Girgiza kai ya ce, Allah ya shirye ki Hauwa. Ta ɓangaren baba kuwa tuni ya gama komai, ya kammala haɗa kayan ɗakin Rashida. Da taimakon ɗan uwansa Malam Balarabe. Haka ita ma Umma bisa amincewar Rashida ta sa 'yan uwanta suka zo ta ba su sadakin Rashida da kuma abin da Allah ya hore mata. Da wanda suka kawo mata ta ce su je tare da Rashida. Da abin da take so ta fannin kayan kicin da na aikace-aikacen gida a sayo mata. Tun safe suka fita ba su suka dawo ba sai ƙarfe 5 na yamma. Sosai Umma ta ji daɗin sayayya da suka yi mata, dan babu abin da ba su siyo ba sai wanda aka manta. Shirye-shiryen aure suke yi sosai don tuni sun fara rabon kati da cingam. Soyayya kuwa tsakanin Rashida da Nuruddin sai wanda ya gani. Cikin sati ɗaya suka ɗinke waje ɗaya, tamkar wasu masoyan da suka jima da shekaru suna soyayya. Kullum cikin satin sai ya je wajen ta hira da daddare, wani lokacin kuma da yamma. Tuni ɗaliban makaranta da kuma malamai suka san da alaƙar da ke tsakanin Malam Idris da Rashida, wanda mafi yawan su sun sha mamakin yadda Malam Idris yake ɗan kwalisa kuma waye da ya sha boko zai auri Rashida wacce kaf makarantar babu wanda bai san da zaman ta ba saboda tsabar Saboda tsabar daƙiƙanci, wasu kan yi fatan alkhairi a gare ta akan Allah ya sa ta sanadiyarsa ta mai da hankali ga karatu. Wasu kuma sukan yi dariya haɗe da cewa ya kaso wa kansa daƙiƙiyar yarinya kuma jahila. Da abubuwan da mutane ke faɗa suna dawo masa a kunnensa, amma ko sau ɗaya bai taɓa jin damuwa akan hakan ba. Ya riga ya ji ya gani, a duk yanda Rashidarsa take yana son ta kuma yana ƙaunar ta a haka. Ana gobe Juma'a da zai koma gida, ya zo hira wajen Rashida da daddare bayan ta fito ce masa shimfiɗa a zaure. Ya zauna, ta koma cikin gida ta kawo masa ruwa ya sha, sannan ita ma ta zauna saman kujera irin ta zaman gidan nan tana fuskantar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hannu nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.